Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. So idan wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel ta mai albarka, ka daure ka suburbuɗa alamar ƙararrawa. Ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan inda da zarar mun saki bidiyo za a dinga sanar da ku. Mun gode sosai. So muna godiya sosai da tsaya da kuke kuna kallon bidiyon mu. Mun gode, Allah ya bar zumunci. A yau mun dawo muku da wani sabon bidiyo domin amfanar da ku baki ɗaya. So bidiyon mu na yau game da TikTok ne nan. Wannan shine bidiyon mu na biyu a game da darasin TikTok. Yadda za ka cire account warning daga jikin account ɗin TikTok ɗinka. Kai ne kana TikTok, ka yi wa TikTok wani laifi, ka ɗora wani bidiyo da ya ga wannan abin ya saɓa dokokinsu ko kuma wani abin kan musu dai makamancinsu da haka, wanda ta kai har suka sa maka warning a jikin account ɗinka. So baka san yadda za ka yi ka cire shi ba, kawai ka ci gaba da uzurinka. So gaskiya kana cikin risk, domin idan suka yi maka warning ɗin nan, idan baka je ka cire wannan account warning ɗin da suka maka ba, so nan gaba ɗan laifi kaɗan za ka musu su rufe maka account, su share shi ma'ana. So kaga kenan idan kana son account ɗinka idan suka maka, yana da kyau ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka iya ka je ka cire account ka daga warning ɗin da suka sa maka shi, domin ka ji daɗin sabon aikata wani sabon laifin. Ok, so yanzu da farko dai kan cika ku da surutu, ku suburbuɗa mana alamar like, sannan sai mu shiga mu fara bidiyon. Ok, to mun gode. So yanzu za ka je ka lalubo akwatin TikTok ɗinka, ni ga nawa nan. So shikenan, bari in jira ka kai ma ka lalubo naka. To mu afka. So idan ka ɗauko naka ka buɗe shi kamar haka, sai ka ɗan bashi lokaci ya buɗe. Muna roƙon ku da idan wannan ne farkon zuwan ku, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa inda da zarar mun saki sabon bidiyo za a dinga sanar da ku. Ok. Ku ɗan mana haƙuri, data mu babu kyau sosai a wannan lokacin. Ok, bari mu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ok, da farko
السلام عليكم ورحمة
Da farko dai za ka zo ka yi clicking a kan wannan wajen alamar profile ɗin nan naka. So idan ka yi clicking zai kai ka ciki. So idan ya kawo ka ciki, sai ka zo ka nan wajen, daga nan sai ka danna wajen layi layi guda uku nan kusa da alamar ido ɗin nan. So sai ka je ka yi clicking a kanta. Wajen 'yan dot dot ɗin nan da kuka ga na sa muku alama. To nan za ku je ku suburbuɗa ciki. Ok, in ka yi clicking zai gwado maka abubuwa guda biyu kamar haka: Creator Tools da kuma Setting and Privacy. So sai ka zaɓi guda ɗaya ka shiga. Ka san wanne za ka suburbuɗa? So ka shiga cikin wannan Setting and Privacy ɗin nan, shi za ka shiga, sai ka yi clicking, sai ka ba shi lokaci. Idan ya buɗe maka zai kawo maka fuska kamar haka, ga abubuwa nan da dama da dama. So ka san inda za ka suburbuɗa yanzu kuma? So yanzu nan wajen za ka zo ka shiga Report a problem ɗin nan. So nan za ka zo ka yi clicking a kai. Sai ka ɗan ba shi lokaci ya buɗe. Muna godiya idan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode sosai. So idan ka zo nan wajen ya buɗe maka, sannan sai ka ƙara zuwa ƙasa, sai ka yi clicking akan Account and Profile. Ok, gashi nan Account and Profile, shi za ka yi clicking, sai ka ɗan ba shi lokaci ya buɗe ma. Idan ka zo ka nan zai ƙara kawo ka wani gurin kamar haka. So sorry. Sai ka janyo nan wajen, gashi nan zan sa muku shine na ƙarshen ƙasa. Profile page.
Shi za ka zo ka yi clicking a kai. In kai clicking, zai ƙara buɗo maka wasu abubuwan, sai ka yi scrolling down ƙasa. Ka taho, ka taho, ka taho. Ga wani guri can na ƙarshen ƙas, bari in sa muku alamar kibiya. Other ɗin nan. Shi za ka zo ka yi clicking a kai. So idan ka yi clicking a kai, shine matakin ƙarshe. Sai ka ba shi lokaci ya buɗe. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe da liking da ƙararrawa, inda da zarar mun saki bidiyo za a dinga sanar da ku. Ok, in ka zo nan wajen sai ka yi clicking akan no ɗin nan. Ok, in ya gama sai ka zo ka yi clicking akan need more help ɗin nan. Ok, zai kawo ka fuska kamar nan wajen. So nan za ka zo ka ɗauko bidiyon da suka sa maka account warning a kansa idan bidiyo ne. Idan kuma ba bidiyo ba ne ko screenshot ne, sai ka zo gashi nan sun baka da dama da zaɓi guda biyu. Nan bidiyo, nan hoto, ka yi screenshot da kuma bidiyon shi ka zo ka sa. Sannan a nan kuma sai ka yi musu 'yan rubututtuka a game da posting ɗin da kai. In a posting ne kai misali, to lafiya lau ne dai haka za ka zo ka yi. So idan kuma baka san ma dalilin da isa suka sa maka account ɗin warning ɗin ba, kai dai kawai ka gan shi ne, to lafiya lau ne nan. Ga wani rubutu nan zan sa muku shi. Sai ku kwafa, sai ku je ku sa, ku rubuta shi a daidai gurin nan da kuke gani. So wannan rubutun za ku sa. Idan kuka sa, daga ƙarshe sai ku sa sunan username ɗin account ɗinku, sai ku tura musu. So in sha Allah in kuka ɗan ba su lokaci ƙalilan, za su cire muku wannan account warning ɗin. Wannan ita ce hanya mai sauƙi. Ba wata hanya da ake cire account warning. Kar wani ya zo ya yaudare ku ya ce ku tura masa username da password ɗinku zai cire muku account warning. Shi ma idan ya je babu wata hanyar da zai cire, dole dai ta wannan hanyar zai cire. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku daure ku danna mana alamar like. Mun gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani darasin in sha Allahu.